Masu kallo, Kwankwasiyya Reporters TV tare da Tijjani Gandu. Tijjani Gandu, kwanakin nan an hango ka tare da 'yan tawagar mawaƙan Hausa da kuma 'yan fina-finai a wajen gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal. Hakan na nufin ka bar Kwankwasiyya ne?
A'a, salamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kai tambaya, an gama a wajen gwamnan Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal. Mutane suna da buƙatar su san menene dalili. To wannan abu ne wanda yake a fili, ba wani abu ne wanda yake sabo. Na farko, a matsayinsa na ɗan PDP wanda muke fati ɗaya, ya neme mu, mu mawaƙan PDP da kuma 'yan fim, akan mu je mu bashi gudunmawa irin aikace-aikacen da ya yi a cikin jiharsa, kai har da misali takararsa ma da yake nema ta shugabancin ƙasa. To amma ba wannan ne yake nuna cewa mun je mun mai mubaya'a ko kuma a'a mun ƙyale mai gidanmu mun je mun koma bayansa, ba wannan ba haka yake nufi ba. Wani abu ne dai wanda aka yi a kasancewa ta na ɗan PDP, wanda zan ce nake motsa tafiyar PDP, ina da gaba-gaba, to ba za a yi wani abu na PDP ba wanda ba za a sa ni a ciki ba. Idan ka duba za ka ga akwai wanda ma ba waƙa suke ba, acting suke yi na fina-finai, duk mun je tare da su, kuma neman mu aka yi akan wannan tallata manufarsa da aikace-aikacen da yake a jihar Sokoto.
A ɗan kwanakin baya, duba da yadda alaƙa ta yi tsami tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi gwamnan Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, a kan rikicin shugabancin jam'iyyar PDP na Arewa maso Yamma. Ba ka ganin wannan dalilin zai sa 'yan Kwankwasiyya su kalle ka a matsayin ka koma ɓangaren Tambuwal?
Eh to, duk duniya a siyasance ba ni da mai gida sama da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Fili da baɗini, domin soyayya ce ta haɗa ni da shi. Ni son sa nake yi. Tun ina waƙoƙi na faɗakarwa da waƙoƙi na fina-finai, ban ma shigo layin siyasa ba, soyayya ce ta ja ni har nake masa waƙoƙi. Tun bai san ni ba sai dai ya ji waƙata, har Allah ya sa na shigo ƙungiyar mawallafa. Tun ina memba na zama PRO, gashi yau ina shugaban ƙungiyar mawallafa. To kuma ina son mutane su sani tsarin ƙungiyarmu wadda muke kai a yanzu, tun lokacin da muka kafa ta, tana da constitution, akwai dokoki daga kan memba zuwa kan shugaba. Idan ka karya, akwai dokoki iri-iri. Akwai dokar da idan ka karya ta hukuncin tara ne, akwai dakatarwa, akwai kora gabaki ɗaya. To dokar mu ta ƙungiyar mawallafa ta ba dama cewa in dai mutum yana jam'iyyarka ko a ina yake, za ka iya tallata shi. To hasali ma abin da dokanmu ta hana cewa ka zo Kano kai wa Ganduje ko wani ɗan APC waƙa a lokacin. Domin an ƙirƙiri ƙungiyar ne lokacin da aka samu matsala da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Ganduje. Tun farkon samun wannan matsalar, mawallafan gidan gwamnati suka je suna mubaya'a. Mu daga cikin tsirari mutum 13 muka fara warewa, muka ce ba za mu yadda ba, ba za mu yi butulci ba, muna nan komai wahala komai rintsi muna tare da mai girma jagoranmu. Haka aka yi tun muna mutum 13 nan, ina matsayin PRO a lokacin, yanzu gashi mun doshi 150. Dan ma muna dakatarwa ne saboda abin yana kamar zai mana yawa. Saboda idan ka zuba mawaƙa 100, alhamdulillah mawaƙi ɗaya ma sai ya buwayi gari in Allah ya albarka. To saboda haka wannan ƙungiya ta albarka kuma bata hana cewa kowa ya je a matsayinsa na mawaƙi, in dai ba zai ci zarafin jagora ba. Ai kiran da Tambuwal ya mana shi ga manufarsa, ya yi aikace-aikace, ya je an nuna mana, da kwamishinoninsa sun nuna mana aikace-aikacen da ya yi a jiharsa. Ya ce yana so a fito mai da aikace-aikacensa, a nuna mutanen ƙasa ga abin da ya yi a jiharsa. To wannan aikin shi ya ba mu, kuma in Allah da shi za mu masa. Amma ganin wannan aikin ko kuma in ce ganin hoton mu da shi ba shi yake nuna cewa na bar Kwankwaso na koma wajensa ba. Ba haka ba ne.
To amma ba ka ganin da sannu Nan gaba zai iya sawa ka cire jar hula, musamman idan ya ma dunƙuli mai tsoka kai adaba da jar hula?
To alhamdulillah, lokacin da muka je wajen Tambuwal, da ya ce an ce ga Tijjani Gandu nan, da ya ganni da jar hula, da ya ce Tijjani koma ka cire jar hulan nan, to zan koma ne ba tare da na dawo ba. Ko kwana a Sokoto duk dare da sai na dawo Kano. Ko kuma a'a, na ji wani aibu ya faɗa wa jagora na, ko kuma ya ce a'a, a cikin aikin da za mu yi masa mu yi ko da habaici ne ga jagora na, to duk wannan abun da ba zai yiwu ba. Kawai shi ga manufarsa wadda bata, mu ma mun je masa da ƙa'idar mu kuma ya karɓa. Shi ma ga manufarsa wadda bata karya mana ƙa'ida ba kuma mun karɓa. Kuma kada jama'a su manta, ni mawaƙi ne mai zaman kaina, wanda waƙa a yanzu ita ce ci na, sha na, tufafi na, taimakon 'yan uwa, taimakon mabukata, kai taimakon 'yan Kwankwasiyya ma. Duk abun da na yi, ko almajiri na bawa sadaka, in dai ya gane ni zai ce Allah ya taimaki jagora, zai ce Allah ya taimaki Kwankwasiyya. Duk inda aka gani, duk abin da na yi, na yi taimako ko kuma na yi wani abu, addu'a ake wa jagora ga tafiyar gabaki ɗaya. To saboda haka wannan tsari tsari ne mai kyau, kuma Allah da muna fatan mu mutu a kansa. Ba ma wai maganan nan gaba ko za a siye ka da kuɗi, duk ba wannan ba ne. Kawai dai mutane su fahimta, dan sun ga na je na yi wa Tambuwal talla ko mun yi wa Tambuwal zan ce talla, ba wai shi yake nufin cewa a jagora ya gaza ko kuma mun ci amanarsa ko kuma san ba haka ba ne. Mu wannan ita ce sana'ar mu, kuma soyayya ce ta jawo mu cikin waƙar. Hasali ni ban ma fara yin waƙar siyasa ba, kawai sai dai in ji ana yi, amma soyayya ce ta juya tunanina sai da na shiga cikin fagen gashi ana damawa da ni. Inda na fi ƙwarewa, idan ka ce Tijjani Gandu, an san ni da waƙar 'yar maye, waƙar ina mafita ga 'ya'yanmu, waƙar sa halin baƙin ciki, waƙar su tatuba, harkokin faɗakarwa nake yi. Sai kuma na shiga waƙoƙin su fina-finai. To soyayya ce ta juya min akalar tunanina na yunƙura, kuma har nake kuma da wanda na fara waƙar siyasa jagora, kuma gashi har yanzu shi nake yi wa. To saboda haka mutane kada su damu, kada kuma su yi mana uzuri da jin wannan bayanan namu.
A cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da kake bayyana kai baka zagi, har kake nuni da cewa Tijjani na Gandu bai rasa wannan ba. Me hakan yake nufi?
Ni waƙa abin da na ɗauke ta sana'a, kuma ita sana'a duk sana'ar da kake, tunda Allah muna cikin musulmai, mun yi imani da Allah da ranar alƙiyama da hisabi da tambaya ga baki ɗaya. Na ɗauki waƙa cewa duk abin da nake ranar gobe ƙiyama Allah zai tambaye ni akai. Shi yasa idan ka kawo min tallan mawaƙi, idan ban san shi ba sai gabana ya ringa faɗuwa, saboda ina tunanin kan na faɗi ƙarya a kansa. Yanzu kamar jagora, alhamdulillah, shi yasa ka ji waƙoƙinsa nake yi kai tsaye. Duk abin da ka ji na faɗa wa jagora kai sai dai in ragewa ne ma ya kai. Duk abin da nake faɗa na san wane ne shi, na kuma san mutane ma duniya ta san waye shi, da kuma sauran jagorori irin su Madaki da sauransu da muke waƙa. Duk wanda ka ji ina yaba na san shi ne, kuma halayyarsa nake faɗa fa ne. To saboda haka ba mu ga cin mutunci. Ko nawa za ka bani, wallahi tallahi in za ka bani miliyan 1000 ka zo ka ce in ci mutunci akan harkar nan tawa, wallahi ba zan karɓa ba. Saboda wannan abun zai zama mun bala'i ranar gobe kiyama, ranar da za a tambaye ni.
Tijjani Gandu yana nan akan tsarin Kwankwasiya kenan.
Daram dam kuwa.
Me tsarabar ka ga 'yan Kwankwasiya?
Tsaraba ta akwai waƙoƙi zafafa da za su fita, duk da dai an ɗan haska muku su. Akwai waƙar ina na namu na namu wanda an riga an santa tana ta yawo, to za mu buga bidiyon ta. Akwai kuma wata waƙa wadda ita wannan waƙa ta yaƙi ce. Ina magana yaƙi ba magana ya zub da jini ko wani abu ba, a'a, yaƙi na siyasa. Ita ce mai taken mai binjima Kwankwaso.
Binjima kuma babbar riga kenan.
Ba babbar riga ba, idan aka ce binjima irin kayan 'yan tauri da mafarauta. Ka san duk wanda ya sa wannan rigar ana ganin sa jarumi kuma ya shirya. Kamar misalin a ce maka wane rago da rigar saƙi ne. To ina gaya duniya fa Kwankwaso fa yana da binjima kuma zai saka ta a wannan takarar da za a yi. Mun ci zaɓe a Kano an ƙwace, in Allah da wannan karan ba dai mutum ba, ba za mu bari ba. Idan ya sa binjima duk za mu saka binjima.
To ai sai a rera musu su ji.
To, duk da dai waƙar zube ce, ba lalle mutane na fara rera ta ba su fahimci inda ta dosa, amma dai zan rera ta a zuban. Tunda duk abin da aka ce akwai abin da ake maimaita, kuma gashi babu yan amshi, amma zan rera da kaina iya ɗan abin da ya samu, ko da ɗango uku ne. Mai bunjima Kwankwaso, ga mai bunjima Kwankwaso, saka bunjima Kwankwaso mu ragargaje ‘yan uba. Saka bunjima wanda duk ya nufo ba zai tashi ba. Shegantaka ba mu ƙara bari a yoman ba. Kai, mai bunjima Kwankwaso. A ciki ne nake cewa ka fito ka danna, ka fito mu danna, miji na Salama babban gwani. Zakin gwagwarmaya, Allah shi yake zamani. Harbin zuma da zafi amma tana magani. Shiga dai mai zamani, gaba dai mai zamani. To akwai wannan waƙar ta yaƙi ce, ta mazaje ce, kuma za a sake ta nan ba da daɗewa ba, za a yi bidiyon ta da odiyon ta, Allah yadda za mu sake ta.
To a ƙarshe, Tijjani Gandu, menene saƙonka ga 'yan jam'iyyar PDP da kuma Kwankwasiyya?
Saƙona na ƙarshe ga 'yan jam'iyyar PDP da Kwankwasiyya shine, do Allah do Annabi mu haɗa kai. Yanzu gwamnati muke nema. Wayannan mutanen da suka yi mana ba daidai ba, suke wa ƙasa ba daidai ba, muke so mu nuna wa duniya, duk da dai duniyar ta sani, to muke so mu tabbatar wa da duniya kurakuransu. Idan muka karɓi mulki, za mu gyara duk abin da muke faɗa a kansu, ba sharri muke musu ba, mutane ma shaida ne. To mu haɗe kai, mu daina gutsuru-tsoma da faɗa irin na cikin gida da jam'iyyance, da haɗa kai da wasu mutane wanda ma ba 'yan jam'iyyar ba, a ringa yaƙan mu. Mu ba ma son faɗa, ba ma son faɗa, ba ma son kuma jagororinmu su ringa faɗa da junanmu. Jikinmu yana yin sanyi, tsakani da Allah jikinmu yana yin sanyi. Muna son mu ga a taho kai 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 haɗe. Idan muka ci gwamnati, to falillahi alhamdu, wannan mutanen muke so mu kawar da su, domin sun dawo da mu baya. PDP ta yi abubuwa wanda ba za ka taɓa haɗa ta da wannan jam'iyya ba. To ba ma so su ƙara wucewa su dama mana, su ƙara ɓata ƙasar. Muna so mu karɓa mu gyara ta, ɓarnar da suka yi mu zo mu gyara ta. To saboda haka faɗa da gaba da cewa wannan shi ba nan ba ne. Ni duk inda ake faɗa ba zan taya faɗa ba, sai dai in shiga in sulhu ko da wane ne. Ayin ana faɗa da mahaifinka, ba wai dan baka cika ɗan halak ba ne zaka ce wanda yake faɗa da mahaifinka shi ma za ka yi faɗa da shi ba. Idan kana da hanyar da zaka ga zaka sulhunta su, idan kai sulhun nan Allah zai baka lada, kuma tafiya za ta fi kyau. To saboda haka saƙona na ƙarshe, mu haɗe kai, mu haɗe kai, Allah ya taimaki PDP.
To madalla masu saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da mawaƙi Tijjani Gandu, wanda ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa na gabatar da shirin. Da wannan nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Kwankwasiyya Reporters TV domin jin ya ake ciki siyasar PDP Kwankwasiyya.